إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مرسادوا أيو 20 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444 hijiriya, shi daidai da kuma 11 ga watan goma, afuwan, daga watan huɗu a miladiya ta 2023. A yi haƙuri, watakila yau azumin ne yake magana. Ya yi haƙuri, kaji na tafi watan goma. To Allah ya sauke. Muna cikin tafsirinmu na Suratun Nisa'i. Jiya mun kwana akan muqaddimar wannan sura, za mu tashi kuma akan aya ta farko insha Allah ta'ala. A tafsirinmu na wannan masallaci, Masjid Imam Ahmad bin Hanbal, kinan unguwar Tsauni a garin Gusau, zahar Zamfara, Nigeria. Allah ta'ala ya datar da mu. Allah muki bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Na'am. Ta uku? Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Akwai masu neman addu'o'i da yawa da suka yi magana. Muna fata Allah subhanahu wataala biya musu da bukatunsu na alkhairi. Allah kuma ya shiga cikin lamarin dukkan waɗanda suke neman addu'a da abin da suke nema, Allah ta'ala ya sauƙaƙa musu wahalhalunsu gaba ɗaya.
Amin.
Suratul Nisa, Allah ta'ala ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana 'alaykum raqiba. Aw ta qira'akuma wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhami inna Allaha kana 'alaykum raqiba. Allah ta'ala ce ya ku mutane, taqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, allazi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, wa khalaqa minha zawjaha, ya halitta masa matarsa daga wannan rai din, wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa, ya samar da mazaje da yawa a cikin wannan rai din, Wa nisa'a, da kuma mata. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah a wajen abin da yake umarninku zuwa ga da'a gare shi. Lazi tasaaluna bihi wal arhama, wanda kuke roƙonsa, kuke hada abin da ya shafi al'aqd tsakaninku da shi, wal arhama, da kuma zumunci da kuke nema tsakaninku. Inna Allah, lalle Allah, kana alaikum raqiba, a koda yaushe Allah ta'ala mai kula ne, mai kiyayewa ne a gare ku. Wannan aya da yake Allah subhanahu wataala buɗe wannan sura din, wanda ya ɗauki hukunce-hukunce guda biyu a cikinta. Allah ta'ala ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, tare cewa Allah ta'ala yana kira ne ga mutane masu imani, amma sai itlaqin kira din dan ya zama ya shafi kowa, saboda abubuwan da suke zama makasudi na halitta, to babu wanda kuma bai samu kansa a cikinsu. Don haka sai Allah ta'ala ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku. Tsoro wanda Allah ta'ala ce ku ji shine na kiyaye abin da yake ku yi da hannuwa akan abin da yake ku hannu, saboda ya hada taqwa da kuma rububiyya ne a nan, ba kamar ya hada taqwa da uluhiyya ba. Anan kaga Allah ta'ala cewa ittaqu rabbakum, a can ƙarshe ƙarshen ayar kuma cewa wattaqullaha, a can uluhiyya ce take magana, nan kuma rububiyya ce take magana. Kun fahimta? Za ku ga duka at-taqwa taqwa ta maimaita a cikin aya, amma taqwa ta farko sai Allah ta'ala ce ittaqu rabbakum, ai ku ji tsoron Ubangijinku wanda shine al-ma'budu, wanda ake bautawa. Allah kuma shine wanda yake ar-rabbu, rabbus samawati wal ardi, Ubangiji shine ubangijin sammai da kasai. Amma kaga a can gaba sai Allah ya ce wattaqullaha, to ku ji tsoron Allah, nan kuma al-uluhiyya yake magana. To abin da ke nan wajen na farko ba shine annabin ba. Kun fahimta? A nan na farko da Allah ta'ala ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku yi taka tsantsan da Ubangijinku wajen nisanta duk abin da zai fusa ta Allah, nisanta duk abin da Allah ta'ala ce ku nisanta na saɓonsa ku kauce masa, na ɗa'a gare shi ku yi masa. Ma'ana dai ku nesanta kawunanku da abin da zai sa ku samu fushin Ubangiji, shine kiran da Allah ta'ala ke yi a nan. To Allah ta'ala ce ya ayyuhan nasu, annasu a nan jam'i ne na me? Na mutane. Allah ya kira mutane gaba ɗaya da cewa ya ismu ne lil munada, kira ne Allah ta'ala yayi cewa ya ku mutane. Akwai hikimar Allah subhanahu wataala wajen buɗe wannan sura da ya ayyuhan nasu, saboda hukunce-hukuncen rayuwar mutane wannan sura ta kunsa. Shi yasa Allah ta'ala fara buɗe ta da ya ayyuhan nasu, saboda mutanen su natsu su ji menene Allah ta'ala zai gaya musu. Ba kaɗai masu imani Allah ta'ala kira wannan wajen ba, saboda mutane akwai musulmai akwai kafirai, haka ne? To akwai kuma common factor, ma'ana alqasmul mushtarak, wanda yake hada muminai da wanda ba muminai ba a mu'amala ta zamantakewa. Ana samun maraya a cikin ƴaƴan musulmai, ana samun maraya a cikin ƴaƴan kafirai, haka ne? Ana samun auratayya a tsakanin musulmai, ana kuma samun auratayya tsakanin kafirai. Ana iya samun kuma interreligious marriage, musulmi ya auri wadda ba musulma ba. Kaga wadda ba musulma ba za ta shigo ta karɓi hukunci na musulmi a wajen zamantakewar auratayyarta. Sai Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu, bai ce ya ayyuhan lazina amanu ba, saboda kada hukuncin ya zama ita wadda ba musulma ba idan musulmi ya aure ta ya zama ba ta da hukunci kenan a cikin musulunci. Kun fahimta? Sai Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ƴaƴan marayu ko marayu waɗanda suke iyayensu ba musulmai ba suna da haƙƙin kula ga al'umma musulma. Da haka tun da ‘ya'yansu sun shigo cikin nan kuma su ba masu imani ba ne, sai Allah ta'ala ce ya ayyuhan nasu.
Ya ku mutane, hukunce-hukunce da za su saki da za ka yi ma wadda ba musulma ba in ka aure ta, akwai ta cikin wannan sura. Sai Allah ta'ala bai fara da ya ayyuhal ladzina amanu ba, domin kada ta ce ai ba mu aka kira ba, ku aka kira, da haka ni ba na cikin hukuncinka. Kun fahimta? Sai Allah ya fara da ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Nan kowa ma shi da musulmin da wanda ba musulmin ba, kowa shiga cikin kiran da Allah subhanahu wataala yayi a cikin wannan sura. Sai Allah ce ittaqu rabbakum, ku yi takatsantsan da Ubangijinku wajen bin abin da ya ce ku aikata da nisantar abin da ya ce ku nisanta. Sai ce allazi khalaqakum, ubangijin nan rububiyarsa yake bayyanawa a nan, halittar da yayi. Allah yana da alaka ta tauhidi tsakaninsa da bayi guda uku. Akwai tauhidin rububiyya, akwai tauhidin uluhiyya, akwai tauhidin asma'i was sifat. To tauhidin rububiyya shine halittun sammai da kasai da abin da ke tsakaninsu. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna madha? Allah. Kaga rububiyya ce ake magana a nan. Sai Allah ta'ala ya nuna ma rububiyar cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ku mutane, ku yi taka tsantsan da Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Halittar da Allah ta'ala ya mutane shine al-khaliqu kuma shine al-bari'u. Allah ya samar da mu daga abin da babu shi. Allah ta'ala samar da mu. Wallahu al-khaliqul bari'u al-musawwiru. Allah ne ya halicce ku, mai kirkira ku daga babu. Yau idan ka zo ka samu mutum a tsaye sai a ce ma ai Allah ne ya halicce shi, ba haka ba ne? To in kaga gunki a tsaye sai su ce ma shi ma wannan ai bauta mai suke yi, sai a ce shi bai yi halitta ba, bai yi halitta ba, da ka bayar ikon a bauta masa, bai cancanci bauta ba tunda bai yi halitta ba. Kun fahimta? Idan aka dawo kuma sai a ce maka ai Allah shi yake halitta, sai bature zai ce maka to ai ni ma na ga yanzu malami na ko kuma scientist ɗin garinmu suna ƙirƙirar iri wanda da babu shi, su ƙirƙiri iri wanda zai zama alima cuwat a cikin kwana 65 ya nuna. Kuma wannan su suka yi ƙoƙari suka samar da shi, su yi aure tsakanin wannan irin da wannan iri, a yi aure tsakanin dabbar wannan ƙasa da dabbar wata ƙasa, kuma sai a ga ta samu tana rayuwa. To kuma kuna cewa Allah shine mai halitta. Yanzu ga bature ya yi halitta kenan. Ga bature kuna cewa ana haihuwar ɗa ne daga cikin cikin mahaifa. Yanzu ga bature ya samu wani inji wanda yake ƙanƙasa a cikinsa, ai shi ma ya yi halitta ke. Sai ya ce maka eh, sunanta halitta, amma shi bature bai samar da halittarsa daga babu ba, ya samar da ne daga madda da take akwai ta. Shi ko Allah daga abin da babu ne samo ta. Bature kuma sai ya ɗauko jinsin wani abu na wani, sai ya haɗa da na wani, sannan sai samar da nashi. Shi ba halitta yi ba. Ko da aka kalli abin sunansa al-ikhtira, al-ikhtilaq, to shi ba albari'u ba ne. Allah ya samar da ke daga babu, daga al'adam. Shi ko bature da koma waye daga alwujudi ya sassaka wannan, ya sassaka wannan, ya samar da wani abu. Kun fahimci bambancin? Da haka ba gwaninta bace yayi, ba wani abu ne. Idan mace ba ta iya ɗaukar ciki saboda mahaifarta tana da matsala, ko ya zama sanyin mahaifar yayi yawa ta yadda ɗimin da ake buƙata, digiri da ake buƙata ya zama 37 zuwa 38 ko wani abu makamancin haka, don ya iya conceiving ɗin wannan egg ɗin da zai fertilizing a cikin cikin mahaifa, sai ya zama mahaifar tana zama mai sanyi ko kuma tana da zafi sosai, Wanda ya exceeding, ya wuce wannan ɗimin da ake buƙata, sai wannan ƙwan ya lalace. Da haka mahaifa ba ta ɗauka ciki ba, ko ya zama mahaifar a tsuke take, ta yadda spermata zuwa watan tataccen mani ba zai iya shiga cikinta ba. Da haka in an je sai a gan shi kullum a tsuke, dole sai an je an buɗe shi, an yi kalcar ɗin wannan maniyin da kuma ƙwan mace don a tura shi ya iya samu ya rayu. To sai zama a tsuke ki, ko kuma gaba ɗaya ya zama sakakwai yake, baya riƙewa. Da haka duk abin da ya shiga ciki na maniyi ba zai zauna ba, sai dai sake fitowa, saboda fallopian tube ɗin ba a matsaye yake ba. Duk da ka gan shi zai gan shi a buɗe a haka, baya iya rufe kansa. To wannan dalilai guda uku sukan sa mace ta kasa haihuwa. To yau in bature ya zo ɗauko kwanta, sai ya ɗauko maniyin uban, ya haɗa su, ya aje su a gefe, suka dinga girma a cikin wani injin na ƙyanƙyasa, har yaro ya zo ya zama wata 7, an zo an ƙyanƙyashe shi, an zo an gan shi in yar yana kuka, sai ya ce bature ya yi haihuwa, bature ya halitta. Bai samar da wannan ɗan ba sai daga me? Ƙwan uwa da kuma maniyin uba. Kun fahimta? To Allah subhanahu wataala shine kadai allazi khalaqakum min nafsin wahida, ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Wace rai ce wannan? Ita ce ran Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Allah ya halicci mutane ne daga Annabi Adamu, min abin, daga uba guda ɗaya Adamu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa annabawa dukan su ƴan ubanni ɗaya ne, uwa ce kowa ta daban-daban ta haife shi, amma annabawa daga uba guda ɗaya suke. To dukkan wanda yake bayan duniya bani Adama ne, in banda Annabi Isa alaihi salatu wassalam shine ba daga bani Adam ba. Allah ya halice shi ne daga uwa amma babu uba, kamar yadda ake Annabi Adamu daga babu uwa babu uba. To Annabi Isa babu uba amma kuma akwai uwa. Shi yasa bai taba cewa wa iz qala Isa lil qaumihi ba. Kun fahimta? Sai dai cewa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila, domin shi ba bani Isra'ila ba ne. Amma Annabi Musa ba, wa iz qala Musa lil qaumihi, kaga Annabi Musa yana al'umma, amma Annabi Isa ba bai da al'umma. Kun fahimta? Shi bai da uba sai uwa, domin Allah ta'ala ya nuna wa mutane gaza wasu cewa shi ga Garba da wuni. To Allah ya halicci Annabi Adamu daga rai, daga nan kuma Allah ta'ala ya ce wa khalaqa minha zawjaha, daga wannan ran kuma aka haifi me? Aka halicci matarsa Hawwa'u. Daga jikin Annabi Adamu aka samu Hawwa'u, ba wani rai na musamman ba ne aka halicci Hawwa'u da shi ba. Kamar yadda wasu malaman tafsiri suke kallo wajen fassara wannan ayar, sai su ce wa khalaqa minha zawjaha, a menene? Allazi khalaqakum min nafsin wahida, ya halice ku daga rai guda ɗaya Annabi Adamu, sai kuma wa khalaqa minha zawjaha, aka kuma halitta ku daga matarsa. A'a, wannan ba wani rai ba ne mai zaman kansa ba, ran Hawwa'u daga Annabi Adamu yake. Kun fahimta? Saboda me ayat suratul Rum za ta bayyana maka haka. Me Allah ta'ala yake cewa? Ya halatta muna matanmu ne daga gare mu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Kaga daga jikin mu aka halitta muna matanmu dan mu samu nutsuwa da su. Shi yasa kaga babu wanda zai zo ce maka yana da mata aljana kuma ka ce ka yadda. Duk uban da ya ce maka yana auren mata aljana ka ce ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. Domin maddar da aka halicce ka dan ka ji daɗi ba irin ta bace maddar aljana ba. Ita mace daga maddar ka aka halicce ta, ta yumbu da ruwa dan ka samu jin daɗi da ita. Shi ko aljani min nari samum, daga wuta aka halicce shi, ta ina za ka ji daɗi da wuta? Ta ina za ka ji daɗi da wuta? Amma mace daga irin maddar ka aka halice ta, shi yasa in kana saduwa da ta sai ka ji daɗi har ka haukace, ka zuzuce, ka dinga surutu, kana kyauta, duk daga safiya sai ka ce ƙarya ne kai baka san kai ba, saboda maddar ka ce, irin ka ce.
Shi yasa ba ta yanda za a yi ka ce ka auri aljana kuma kana saduwa da aljana, ƙarya ne. Domin aljani yayin da ka zo kusantar iyalinka, addu'a kake yi, Allahumma jannibni shaytana, Allah ka nisanta shaytan da gare mu, wajen nibi shaytana ma razaqtana, Allah abin da ka ba mu ka nisanta shaytan da shi. To ka zo ka kwaɓe wando ka yi addu'a za ka sadu iyali, kuma ka yi wannan addu'ar, wata shege ce za ka za ta gaban ka? Ina aljanar? Bayan ka addu'a Allah ya kore ta, kuma ka zo ka ce ka aure aljana. Wannan malaman yan 419 ne masu wannan magana. Duk wanda ya gaya ma wannan munafiki ne, wata ce yake zina da ita yake gaya muku aljana ce. Ku kama shi ku zana dan banza. Kun fahimta? Duk wanda ya ce ma na auren aljana ƙarya yake yi, domin da kayi addu'a bacewa za su. Allahumma jannibni shaytana wa jannibi shaytana marra ba aljanna da tsaya. Allah sauke. Allah ta'ala ce wa basa minhuma rijalan, Allah ta'ala ya samar da maza kasiran da yawa daga wannan Hawwa'u din. Sai Allah ta'ala ce kuma wani sa'a da mata. Allah ya nisibta kasra ga maza, bai nisibta kasra ga mata ba. Yace wa basa minhuma rijalan, sai ce kasiran. Mazan ne aka ambace su da yawa, ba matan ba ne aka ambace su da yawa ba nan. Wannan nuna cewa kenan maza sun fi mata yawa? A? Tun daga shi Qur'ani cewa rijalan kasiran, maza masu yawa, sai ce wani sa'a da mata. Kaga su ba a faɗi yawa ɗin a nan ba. Wannan na nuna kenan maza suka fi yawa akan mata ko kusa maza ba su kai mata yawa ba. Allah ya faɗi kasiran ne a nan don ya nuna maka halittun da aka fitar a jikin Hawwa'u da Adamu masu yawa ne, ba mutane kaɗan ba ne, mutane da yawa ne aka fito da su daga jikin Adamu da kuma Hawwa'u. Wannan shine na kasra ɗin, ba wai kasra ta aghlabiyatul rijal ala nisa'i ba, maza ba su mata yawa. A duk daga tarihin duniya mata su suka fi yawa akan wa? Akan maza. Kun fahimta? Ko a yanzu zaka ga nisbar mata ga maza, mata sun rubanya maza sau 67 zuwa 69.5. 67 zuwa 69.5. Duk inda zaka je a duniya zaka tarar da mata su suka fi yawa akan maza. In ka je America, su da suna ƙasashen da suka ci gaba suna iya lissafi, suna cewa matan America sun linka maza da kaso 160 a cikin 100. Mata America sun linka maza da kaso 160 a cikin 100. A Japan, ƙasar Japan, kowane namiji yana daidai da mace guda shida a wannan ƙasar. Kowane namiji ɗaya daidai ke da mata shida a wannan ƙasar saboda yawansu. Malaysia, matan da suke Malaysia, ihsa'iyar matar Malaysia na nuna cewa kowane namiji ɗaya daidai ke da mata kusan 22 a ƙasar saboda yawansu. Kowane namiji ɗaya yana kusa da daidai da mata 22 saboda yawan mata. Ƙasar Brazil, inda mata suka linka maza kusan linki 50 da wani abu, wanda wannan ya sa adadin karuwanci a ƙasar Brazil yake kusan halattaccen abu ne, kusan kana iya cewa halal ne saboda ninkin da mata suka yi ma maza a gari. To a duk duniya in ka ji haka ake. Ko yanzu ka tsaya bakin makarantar secondary school da makarantar maza da makarantar mata yan tashi boko, ka tsaya kalli su ga suwa suka biya, ka zai da nuna gani, ka ga maza ne suke biya ko mata ne suka biya. To duk inda ka je mata su suka fi yawa akan maza, amma Allah ta'ala zai ce wa basa minhu ma rijalan kaseeran Wa nisaa. Ba yana nufin cewa matan su ba su da yawa ba ne akan mazan ba, a'a, maza ba su da yawa akan mata. Saboda me? Hadarin da maza suke fuskanta mata ba sa shiga sa. Ka duba, ka jero sabti su baka adadin mutanen da suka yi hadari suka mutu a cikin shekara ɗaya, kaga suwa suka fi yawa, maza ne ko mata ne? Maza sun fi yawa, saboda su ne kullum akan hanya. Ka je ƙasashen da aka yi yaƙi, in ka je Germany da Ingila bayan 1943 zuwa 1946 da aka gama Second World War, kaga suwa suka fi yawa a duniyar, maza ne suka fi yawa ko mata ne suka fi yawa? Me yasa mata suka fara aikin gwamnati? Saboda mazajensu da aka dinga kashewa ya zama mata yanzu ba su da masu kula da su. Da aka dole matan suka dinga fitowa suna aikace-aikacen share-share, goge-goge a ofis, saboda dinga samun kuɗin da dinga sayin biredi suna cin abinci. Wannan ne fa yasa mata suka fara dawa suna aikin gwamnati, saboda yanzu mazajen sun mutu, babu kuma wani tsarin charity da za a dinga kula da tarbiyyarsu da rayuwarsu. Allah samu fahimta. Don haka Allah ta'ala ce muna wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, allazi tasaaluna bihi wal arham, wanda kuke roƙonsa tsakaninku. Wane ce dan Allah kai mun kaza, wannan ma ce dan Allah kai mun kaza. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa tasaaluna a nan yana magana ne akan aqadi, abin da kuke kulla cinikayya akan sa da sunan Allah. Kana cewa dan Allah ba ni kuɗi, wannan shi ma ce dan Allah ba ni kuɗi. Wani zuwa malaman tafsir suka ce tasaaluna kuke roƙon Allah akan abin da ya cancanta ku roƙa. Da Allah wani taimaka mini, da Allah agaza mini, da Allah ba ni abinci, da Allah ba ni kaza. Duk wanda aka roƙe shi da wannan to yayi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sa'ala billahi falyu'ti. Duk wanda aka gama shi da Allah to ya bayar. Don Allah ba ni kaza to bayar. Don Allah taimaka min da kaza to bayar. Amma idan aka roƙe ka da Allah akan haramun, wannan kar ka yi. Don Allah ba ni kuɗin shagiya, kar ka bayar, ko da ya haɗa ka da Allah. Da Allah taimaka ka kai ni gidan bol, kar ka kai shi, ko da ya haɗa ka da Allah. Don Allah taimaka ka kashe mun wani, kar ka kashe shi, ko da ya haɗa ka da Allah. To ina ne tasa'aluna bihi take shiga? Inda kuka haɗa mutum da sunan Allah a babin abin da ke da halacci shi zaku. Wal arhama da kuma zumunci. Malaman larabci sun ta dogon turanci a nan cewa wannan wawul ataf ɗin meye matsayinta? Wawul ataf ce ko kuma wawul mughayara ce? Wawun ce take magana kan kuna roƙon Allah tare da zumunci? To ana roƙon Allah akan wani abin da ba addini ba, ko ana roƙon Allah kan kaza? Wannan malamai sun ta kai komo a kansa, dogon larabci ne, sai Ibn Taymiya sun yi magana, sai Ibn Qayyim sun yi magana, Sibawaihi sun yi magana kan wannan wawun din. To duk tunda ba larabcin ba ne dame mu, sai mu ɗauki kawai saƙon da suka isa. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama, sai malamai suke fasara uku. Fasara ta farko, ku ji tsoron Allah da kuke roƙonsa tare da kuma haɗa zumuncin da kuke tsakanin. Suka ce larabawa suna mutunta zumunci tsakaninsu, da haka balarabe in ya haɗa da Allah sai ce kuma ka duba zumuncin da ke tsakaninmu kai mun kaza, saboda girma zumunci. Fassara ta biyu, ina haɗa ka da Allah kuma ina haɗa ka da ibadar zumunci da muke, saboda tawassuli ne da ibada. Kun bayyanta? Ka kalli zumuncin da ke tsakaninmu, zumuncin da nake yi na ibada, ina haɗa ka da Allah da kuma wani ibada da nake ta zumunci, kai mun kaza. Fassara ta uku, ina haɗa ka da Allah sannan da shi karan kansa zumuncin ka kalle shi, kimarsa ta kai kai mun kaza. To na uku ne malamai suke magana a kansa. Sai Allah ta'ala ce zumunci she muni da shi, ya ce a kiyaye shi. Allah ne ya ce a yi zumunci, kar ku kauce ma zumunci. Da haka wanda ya kauce zumunci, Allah ta'ala baya tare da shi. To wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaikum raqiba. Lalle hakika sani cewa Allah ta'ala mai kiyayewa ne akan ku a koda yaushe. Duk sanda bawaye wani abu, Allah ta'ala na kallon sa. Duk sanda bawa ya ce ayi kaza, Allah na kallon sa. Babu abin da bawa zai zo yayi ya tsere ma wannan karantarwa ta Ubangiji subhanahu wataala a kansa. A gurguje mu takaita wannan aya, kare ya zama cewa duk mun cin tafsirin akan aya ɗaya. Kun fahimci wannan aya? Allah ya kira mu dangane ga jin tsoron Allah da kuma zumunci a cikin wannan aya. Shine babban sako a cikin ta. Shi yasa ya maimaita wattaqullaha wattaqullaha a ciki. Sai Allah ta'ala ce Wa atul yatama amwalahum wala tatabaddalu al-khabisa bit-tayyib wala ta'kulu amwalakum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Allah ta'ala sai buɗe wasiya ta farko bayan waccan aya ta farko. To wasiyar da Allah ya fara kira mutane da ita shine wa atul yatama amwalahum, ku ba wa marayu dukiyoyinsu. Wala tatabaddalu khabisa bit-tayyib, kar ku canza mummuna da kyakkyawa da dukiya. Haka nan wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, kar ku ci dukiyoyinku tare da dukiyoyinsu. Innahu kana huban kabira, lalle wannan babban laifi ne a wajen Allah subhanahu wataala mai girma. Ma'ana Allah sai ya ce wa atul yatama amwalahum, ku ba marayu dukiyoyinsu kai tsaye, ku ba su dukiyoyinsu. Saboda muhimmancin dukiya Allah ta'ala ya ambace ta ya ce ku ba su dukiyoyinsu. Maraya shine yaro ko yarinya wanda ya rasa uba kuma bai balaga ba, ko yarinya wadda ta rasa uba ko bata balaga ba, wannan ita ce maraini, wannan shine maraya. Waɗanda iyayensu suka mutu suka bar su ƙanana, ba sa iya mallakar kansu balle su mallaki abin da suka mallaka. To a nan Allah ta'ala sai ya ce mu kula da su har ya zama sun kai matakin da za mu iya ba su dukiyarsu. Kamar yadda wata aya ta zo ta ce wabtalul yatama hatta idza balagu nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Ku ba su dukiyarsu in ko ga sun kai ga hankali. Ba wai kawai Allah ta'ala ce wa atul yatama amwalahum, ku ɗauki dukiya ku ba marayu kawai da maraya an gata suka ce an shi kuɗinka gadonka miliyan 15 ne, babanka ya mutu ya bari, ga wani katon fili kimaninsa yanzu ya kai miliyan kaza, ga kayanka, ni na fita. A ba haka ake har sai ka gane zai iya riƙe kuɗinsa, ka gane yanzu ba wawuntar da dukiyar zai ba, ba za a mai wayo a ci kuɗinsa ba, sannan za ka ba shi kuɗinsa. Ba wai mutlak ba ne kawai an raba dukiya ba maraya kayansa. A'a, ayoyin gaba za su nuna maka ba haka fasar take ba. Wa atul yatama amwalahum, ku ba marayu dukiyoyinsu yayin da kuka saka cewa sun isa a ba su dukiyarsu. Kun fahimta? Umarni ne kai tsaye Allah ta'ala babu wata kwana. Wa atul yatama, ku ba marayu amwalahum. Allah sai ci amwalahum, dukiyoyinsu, sai jingina mallakar dukiyar gare su, ku ba su kayansu. Ashe kenan maraya zai iya mai mallaka. Kun fahimta? Maraya zai iya mai mallaka. Ba kai kaɗai ba ne mai mallaka, kowa zai iya mallaka, shi ma zai mallaka. Me zai mallaka? Abinda aka mutu aka bar masa. Da aka kai da aka baka dukiyar maraya ka cikin haɗari. Duk wanda aka ɗauki dukiyar maraya aka ce gata, to Allah yana cikin haɗari mai girma, ka yi hankali da ita. Allah ta'ala ya ce wala tabaddalu al-khabisa bit-tayyib, kar ku canza mummuna da kyakkyawa. Menene canjin mummuna da kyakkyawa? Malamai sun mai fassara biyu, malaman tafsiri. Fassara ta farko, kada ka zo dukiyar maraya mai kyau a hannunka, yayin da ka tashi bashi, kai taka dukiyar ba ta da kyau, sai kai exchange, ka ɗauki mara kyau ɗin ka bashi, sai ka ɗauki mai kyau ɗin kai kuma ka amfana da ita. Maraya yana da gona mai kyau, kai gonarka makasa ta kashe ta, gonarka ta samu zaizayar ƙasa, gonarka ta lalace, sai ka ce maraya ai ga gonarka can, sai ka bashi matacciyar, kai sai ka ɗauki mai kyau. Wannan zalunci wuta balbal ne. Babu abin da ke tashin hankali a wajen cinsa irin dukiyar maraya, domin duk wanda ci kuɗin maraya wuta yake ci wallahi directly. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Allah ce wuta kake ci kuma zaka shiga wutar sa'ira. Dukiyar maraya bala'i ce. Wala tatabaddalu al-khabisa bit-tayyib. Fasara ta biyu shine ya zama ga dukiyarka ka hada da ta maraya, sai aka samu ta lalace, sai ka zo ka ce tashi ce ta lalace, ta ka ba ta lalace. Kun fahimta? To wannan ba daidai ba ne. Allah ya nuna cewa mummuna da kyakkyawa kar ka canza maraya haƙƙinsa. In kai wannan Zaka haɗu da fushin Ubangiji subhanahu wataala. Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum. Kada ku ɗauki dukiyarsu ku haɗa da dukiyarku. Kada ka ɗauko dukiyarka da dukiyar maraya ka haɗa waje ɗaya ka ce za ka yi kasuwanci ita. Dan ɗaya ka zalunce shi, dan ɗaya ka mai wayo. In ba maslaha da islahi ake buƙata ba, to ba za a haka. In har dukiyar maraya ta zama in baka haɗa ta da taka ba, zakka da sadaka da abin da marayan zai dinga ci za ta zo ta lalata dukiyar. To wannan kaga mugunta ce. To a nan ya halatta ka haɗa dukiyar maraya da taka, saboda ayar da muka wuce a Bakara, Allah ta'ala ce wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahu lahum khair wa in tukhaliduhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih walau sha'a Allah la'anatakum inna Allah 'azizun Hakim. In Allah ta'ala ce dangane ga maraya, kar ku haɗa, ba laifi ku ɗauki dukiyar maraya ku haɗa da taku, ai ƴan uwanku ne. To idan baka haɗa dukiyar kar tashi ba, la'alla dukiyar tashi ta lalace, la'alla zakka ta cinye dukiyar, to sai ya zama maraya ko da taso baya da komai. To wannan tsakwaran mugunta ce. To sai Allah ta'ala ce ba laifi ku ɗauki dukiyar inda da sunan islahan ne, dan gyaran dukiyar ta zane. To wannan ba laifi za ka haɗa dukiyar kar tashi, a je a yi ne a yi kasuwanci da ita. Kun fahimta? Wannan babu laifi. Amma idan ba kasuwanci za a yi ba, haramun ne ka ɗauki dukiyar maraya ka sa a cikin taka don ka dinga mora, ba wai don shi ya mora ɗin. In ba islahan ba ne, ba don maslahar marayan ba, to haramun ne ka ɗauki dukiyar maraya ka haɗa taka. Nawa ne ƙannan uba ko yannan uba za su shiga wuta dalilin haƙƙin marayu? A mutu a bar dukiyar maraya a hannunka ka dinga biki da ita, kana facaka da ita. Wannan musiba ce, bala'i ne jama'a. Mu ji tsoron Allah akan wannan. Allah in ya tashi damkar mutum ya ci dukiyar maraya, to maraya fa gatan Allah ne. Shi maraya baya da uba, baya da yanzu mai kwantar mai da hankali, bai da mai nutsar da shi. Wani marayan ba talaka ba ne, dan uban marayu ne shi ba. An bar mai biliyon kuɗi, an bar mai mazan kuɗi. Shi kaga baya buƙatar wai in sallah ta yi mu zo muna ɗinka mai shirin maraya. Baya buƙatar wannan. Shi bai buƙatar taimako. Shi ma mai iya ɗaukowa ne daga cikin dukiyarsa ya zo ya taimaka mutane. Gwara ma da muka zo kan magana maraya, a kammala tattara suna marayun nan gaba ɗaya, jibi mu samu ne mu sallami kowa. Duk wanda ba su ba da sunayensu ba a gaya musu su ba da suna, a tara sunan gaba ɗaya mu sai kayan mu ba su. Ko listin yana nan gaba ɗaya? Akwai listin? Ok, to shi kenan. To maraya ba a taɓa dukiyarsa da sunan a mai wayo, ko kuma kai kana juya dukiyar maraya, to bari ka sai mota da za ka dinga tafiya harakokinka saboda akwai kuɗin maraya a hannunka, ko bari ka sai gida ai saboda ya kamata a dinga kula da kai. A'a, ba laifi a cikin dukiyar maraya in wahala ce kake yi a dinga tsayawa ana raba me yake da suna riba ta kasuwancin da ake da dukiyar maraya, wannan ba laifi. In kuma ka wadata Allah ya baka dukiyar kana da wadatar zuci, to taimaka mai ba sai ka karɓi wani abu a cikin su. Haka Allah ta'ala ya ce. Sai Allah ta'ala ya ce me? Eh? Menene? Faman kana ganiyan falyastafi. Duk wanda ke da wadatar sai ya kame daga karɓar dukiyar maraya, ya ƙyale mai kayansa, sai ya ci gaba da mai wahala, kana juya mai, ana buɗe mai account ɗinsa, ana sa uwar kuɗi, ana gane riba. Lokacin da za ka zo ka bashi dukiyarsa kuma sai ka nemo shaidu, to jama'a kun san wani dukiyarsa kaza ce a hannuna, da filinsa kaza, da fuloti kaza, da gona kaza, to ga su zan mai mai da kayansa, na ga ya hankali a bashi dukiyarsa. Mun fahimta? Innahu kana huban kabira. Wannan babban laifi ne wajen Allah subhanahu wataala, mutum ya ci dukiyar maraya, Allah ta'ala baya so. Duk wanda ya ci dukiyar maraya zai ji jiki. Sai Allah ta'ala ya ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum min an-nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Allah sai sake da kan maraya.
Mace marainiya mace. Bayan ya magana kan dukiyarta da maraya namiji da maraya mace, sai ya sake dawowa dai har yanzu akan abin da shafi dukiyar. Muna sake tunatar da yan uwa waqful walidai na naira 2,000 da za mu dinga ba mu iyayenmu duk wata insha Allah ta'ala a wannan account na 00109668 6 guda biyu afwan sai 800. Ha? A ƙara karantawa 0010966800. Lambar waya kuma 09162227026. Imam Ahmad General Enterprises, Jaiz Bank. Tayyib. To Allah ta'ala ce wa in khiftum alla tuqsidu fil yatama fankihu ma taba lakum min an-nisa masna wa thulatha wa ruba. Idan har kun ji tsoron ba za ku iya adalci a tsakanin marainiya mace ba, fankihu ma taba lakum min an-nisa'i masna wa thulatha wa ruba. To ku ƙyale marainiyar, ku je can ku auri mata wanda kuke so ku aure su, biyu ne, uku ne, ko huɗu ne, Allah ta'ala ce ku je ku aure su. Wannan ayar malamai suka ce Urwa bin Zubair Allah ƙara masa da ya zo jin Aisha radiyallahu anha sai ki tambaye ta menene ma'anar wannan aya ta wa in khiftum alla tuqsidu fil yatama fankihu ma taba lakum. Tace wai haka ya kai dan uwana, ya kake mamakin wannan ayar? Ashe abin da ake nufi shine idan mutum yana da marainiya a hannunsa, an mutu an bar maka marainiya, ga kudinta kuma a hannunka, kai kake juya mata, kai da waliyin al'amarinta. Sai zama yanzu kana jin takaicin yanzu ka aurar da ita ga wani. In aka aurar da ita da kai da kaya mallakar waye waya, to yanzu dukiyar ta koma hannunta tunda tana da miji. Da haka yanzu za ta ci gaba da more kuɗin ta ita da mijinta, ya zama mijin hajjiya. To kana bakin cikin yanzu ka aurar da ita ga wani dan kai ya ci kuɗin, sai kai ka zo ce za ka kai kake so ka aure ta yanzu. Kun fahimta? Za ka aure ta domin kada waɗannan kuɗin su tafi hannun wani su bar hannunka. To sai ka riƙe ta tare da cutarwa, ta yadda ba za ka dinga mata rabon kwana daidai ba, ba za ka dinga ba ta haƙƙinta na auratayya daidai ba, ba za ka dinga yi mata kaza daidai ba, ya zama akwai cutarwa a ciki. To sai Allah ta'ala ce da ku yi wannan cutar maraya ɗin, to ku je ku auri wasu matan mana, ai ga mata da yawa. Za ku yi auren mata biyu, za ku yi auren mata uku, za ku yi auren mata huɗu. In ma kun gaba za ku yi dawo ga ɗaya. Amma marainiya kar ku cuce ta. Kun bayanci dalilin saukar ayar? Sai aka ce wani sahabi a ga yayi haka, sai Allah ta'ala saukar da wannan aya. In khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum min nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Abu na biyu, a nan za mu gane adalci. Kowa na buƙatar adalci a gidan aure. Ko da yarinya ce ƙarama ka aura marainiya wadda ba ta da uba da zai zo ya tsaya ya ƙwatan mata haƙƙinta, ko ba ta da wa da zai zo ƙwatan mata haƙƙinta, tana hannunka a matsayinka na waliyin al'amarinta, to ka ji tsoron Allah kai mata adalci, kar ka zalunce ta. Shine Allah tuqsidu, ai ma'ana ba ku da niyyar adalci a tsakaninsu ke. Sannan abu na uku, kai ne waliyinta mai jibintar lamarinta, kuɗinta na hannunka, kuma kai ne kake so ka zama mijinta yanzu. Ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Saboda Allah bai hana auren ba, abin da ya hana shine idan zaka zalunce ta. Kun fahimta? In zaka zalunce ta ne aka hana ka aure ta. In ba zaka zalunce ta ba kenan mafhumul mukhalafa shine ya halatta ka aure ta. To sai ya zama kai ne wali kuma kai ne mai auren. Kun fahimta? To amma ba za ka yi auren ba a haka sai kuma da shaidu, saboda la nikaha illa bi waliyin. Yanzu kai ne waliyin yarinya, kai ne waliyinta. In aka zo sai ka ce a matsayina Malam Makiyu, ni ne wakilin Zainab, ni ne waliyin Zainab. Sai ka ce na aura ma kaina Zainab. Sai ka ce ni Makiyu wakilin Zainab na aurata ga Makiyu a matsayin mai sonta, kuma ni Makiyu na karɓa. Kun fahimta? Saboda ya halatta ka je karɓa kanka aure. Ko bai halatta ba?
Kwarai, ya halatta.
Shi yasa ba wali ake nema naka ba, wakilinka ake nema. Inda ka kuma mai makata wakilci, sai ka je karɓa aurenka da kanka. To waye kuma waliyin yarinyar? Kai ne. To sai ka ba da aurenta kuma ka karɓa makanka, sai ka aure ta, amma sai an kafa shaidu. Kun fahimta? Abu na huɗu a cikin wannan ayar, ku kalli ayar da kyau. Allah ta'ala cewa wa in khiftum alla tuqsidu fil yatama. Wace ce marainiya? Marainiya ita ce wadda ubanta ya mutu bata balaga ba. Me kuke hararowa cikin wannan gabar? Halaccin auren ƙananan yara ko da ba su balaga ba. Kun fahimta? In ta balaga me kuma buƙatar ce mata marainiya? Da haka wannan shegantakar banza ta turawa kwaji ta gefe. Ita ce su Sanusi Lamido da suka dinga mana a Kano, muka dinga bala'i da su, Allah ya ba mu nasara. A ofishin sub 1 ya kawo mana ka'ida ba za a aure da yarinya ba har sai ta kai shekara 18. Malamai aka haɗu muka ta bala'i har Allah ya karya wannan tsarin aka ce shi a sarki. Amma a dokar da ake so a kawo ta duniyar, in yarinya ya shekara 15, 14 ta ce ita tana sha'awar ka zo ka yi zina da ita, wai da kwansa ɗinta, wannan ba laifi ba ne. Shi wannan ba laifi ba ne. Auren musulunci shine laifi. Kun fahimta? To ƙur'ani ya gaya maka ma'ana da sai za ka nutsu ka gane ta ni a nan. Idan kana son ka aure marainiya, ya halatta ka aure ta ko bai halatta ba? To marainiya ko daga shekara 3, 4, 5 har 12 duk sunanta marainiya. Ta gaba magana shekara 18 ake ba. Dan ta balaga to ta tashi daga marainiya. Wanda ya ƙe da wannan ya kafirta da Alƙur'ani. Auren yaran da ba su kai, kowa ya koma tambayi kakarsa shekara na kakarka ta aure, ka koma ka tambayi kakarka. Kuna kallon yara kuna cewa ba su isa aure ba. Yaran sun fi ku masiba, Allah sun fi ku jaraba, suna nan jarababbu ne wallahi tallahi. Allah da kaga yarinya tana kallon ka idanu cikin ido, aure take so. Da kaga yarinya tana kwanciyar da ciki, aure take so. Da kaga yarinya tana yawan gaida saurayi, tana yawan gaida mutane, aure take so. Da kaga yarinya tana yawan salbi, aure take so. Da kaga yarinya tana yawan sa status, hoton ta status, aure take so. Da kaga yarinya tana yawan gaida kai, aure take so. Da kaga yarinya tana yawan zama a daki, aure take so. Da kaga yarinya tana yawan haɗa rai a ɗakin su, a gida ba mai gane kanta, aure take so. Da kaga yarinya tana wani haka haka, aure take so. Da kaga yarinya ta ce kaza kaza, aure take so. Da kaga yarinya tana maka tana maka mm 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 mm, aure take so. Wallahi ku aure da su. Ba magana shekara 18, ba magana ta gama jami'a, duk wannan magana banza ce. Yarinya in ta nuna cewa tana buƙatar aure kan kuma ta aure. In ba haka ba, wallahi za ku ja kanku musiba da fitina. Kuna ji kuna gani yarinya za ta lalace. Jama'a kun fahimta? Allah ta'ala ce wa in khiftum alla tuqsidu fil yatama. In kuna jin tsoron ba za ku yi adalci ba, ba za ku yi adalci ba dangane ga auren marainiya ba, saboda ta yi karama, ba za a yi mata rabon kwana ba, to ku tsoron Allah ta'ala. Sai Allah ta'ala ce fankihu ma taba lakum min nisa'i. To ku ƙyale marainiyar yanzu, ku ƙyale marainiyar. Daga cikin rashin adalci da malaman tafsiri suka ce wanda ba za ka yi ma marainiya ba, shine duk wanda aka ce yanzu ya kai da zai iya riƙe marainiya, to ana ganin shekarunsu sun ja. Kun fahimta? Ku kula da kyau, sabon karatu zan baku. Duk abin da malamai suke hararowa, duk wanda aka ce ga marainiya riƙe ta, to shekarunsa sun lullunka nata. Haka ne?
To auratayya kuma ta shiga tsakani. To abinda Allah yake sake nufi da in khiftum Allah tuqsidu, ba adalci Allah ke magana ba, alqist yake magana. Ba za ka iya biya mata da buƙatar ta ci sha'awa ba, to kar ka aure ta, ka je a kusu matan can ka je ka aure su.
Na'am.
Boyayyar ma'ana ce da malamai suke hararowa cikin wannan ayar. Me ma'anar wannan? Ita yarinya ce yanzu, kai kuma wataƙila yanzu ka manyanta, ba za ka iya biya mata da sha'awarta ba, to ka nesanta ta daga gidan aurenka. Jama'a, adalci da Allah yake magana yana da yawa a cikin zamantakewar aure. To sai Allah ta'ala ce duk ɗin wannan ba zai yi ba, marainiya ba samu wannan ba, fankihu ma babalaku, to ku auri abin da ya muku daɗi daga mata. Ma baba ba abin da kuke so ba, ma baba abin da ya muku daɗi daga mata. Masna, ku auri mata biyu, wa sulasa ko mata uku uku, wa ruba ko mata huɗu. Fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida. In kai mar adalci ne, mar girman abin ne, to ka auri mata ɗaya. Duk wanda ya ganda mata ɗaya ba adali ba ne. Duk wanda ya ganda mata ɗaya ba adali ba ne. Saboda malamai suka ce alkhairi na cikin umarnin Allah. Fankihu ma baba lakum minan nisa'i masna, ku auri mata nawa? Biyu biyu. Wa sulasa ko mata nawa? Uku. Wa ruba ko ku auri huɗu. Kai idan ma hudun ma sun maka kaɗan, to ka roƙi Allah ji a yaƙi can wani garin sai ka samu bayi. Fanki ma tsaba lakum min nisa'i masna. Allah ta'ala ce ku auri mata biyu. Saboda me? Saboda kamala ta mutum tana cikin samar mace ɗaya. Idan kaga mutum yana yawan fushi, matarsa ɗaya. Idan kaga mutum kullum cikin ɓacin rai, matarsa ɗaya. In kaga mutum ya tafiya yana surutu shi kaɗai a hanya, matarsa ɗaya. In kaga mutum kullum yana aiki yana dabircewa, matarsa ɗaya. In kaga mutum kullum baya da lafiya, matarsa ɗaya. In kaga mutum kullum yana zagonyewa, matarsa ɗaya. In haka zaka lalace saboda matarka ɗaya. Wannan maganar, wannan maganar, wannan maganar. Malamaki ya ce haka ne. Da kaga mutum yana yawan rashin lafiya, matarsa ɗaya. Haka ne ba? Fanki huma tsaba lakum min nisa'i masna. Duniya ta kai ga matakin yanzu bala'in da ake ciki dole ne ka bi umarnin Allah. Fanki huma tsaba lakum min nisa'i masna. Ƙasar Algeria, ƙasar Bahrain, kaso 25 na matan garin ba su da aure. Wannan kuma su yana da alaƙa ne, matan garin suna iya kaiwa shekara 50 ba su yi aure ba. Duk ɗan mata ne, budurwai ne, kaso 25 nasu. Mutanen ƙasar Yaman, kaso 30 na matan Yaman ba su da aure. Abin da ya kawo musu wannan shine talauci. Akwai rashin kuɗi a Yaman. Mutanen Kuwait da Libya da Qatar, kaso 35 na matan garin zawar 'yan mata ne wanda budurwai ne, ba su ma taɓa aure ba. Mutanen Misra da Morocco, Maghrib, kaso 40 cikin 100 ba su da aure. Mutanen ƙasar Saudiya da Urdun, mata a Saudiya, mata kaso 43 cikin 100 budurwai ne, ko aure ba su taɓa yi ba. Kuma wannan mata suna iya kaiwa shekara 60, duk ‘yan mata ne, ko ‘yan mata za a ce masu komi? Budurwa ce. Mata ba su taɓa aure ba. Me yasa?
Su Saudiya saboda akwai tsadar sadaki, abinda za ka yi akalla sadaki naira miliyan 35 shi ne akalla sadaki, miliyan 35 na naira akalla sadaki, ko wani lissafin makamancin haka. Sannan akwai ƙabilanci da ke damunsu, ɗan babbar ƙabila ba zai auri 'yar ƙaramar ƙabila ba. Sannan akwai munanan mata waɗanda a wajensu munana ne, mu kuma wajenmu kyawawa ne. Irin wannan matan da aka taɓa bani wata yin aure a Saudiya, na tsaya na lissafa na gani dai ban da kuɗin shinkafa kaza kullum, ban da kuɗin mukayyaf kullum, na gaba zan iya aurenta ba. Su suna da ƙungiyoyin addini da suke nema mu waɗannan matan ma aure, saboda su munana ne, suna da ƙarancin kyau. Shi kuma ba zai aure ta ba, ɗan ƙasa yana ganin shi sai ƙarshe ba zai aura ba. Sannan akwai daga cikin abin da sai suke sa ba su auruwa, waɗanda suke irin aular tafihin ‘ya'yan tsintuwa, ana zuwa aikin haji yaro ya ɓata, yarinya ta ɓata, sai a kai su gidan marayu, kaga ba san asalinsu ba. Shi ko balarabe nasaba ta kamar nasaba, to ba san nasaba ki ba, sai a kai kenan samu ustaz, an ga ka zo ka jin larabci ka dawafi, sai gwani malami ya kira ka, ya sheikh, masha Allah indana banat, masha Allah mumtazat, masha Allah. Sai a zo a ziga ka, a dinga nuna maka muhimmancin ta, a nuna maka imani da aurenta. Haka aka sa ni gaba, aka dinga mun bayani, ina na'am na'am. Aka ce in je yin dawafi, na je ne dawafi. Nan malam Wakala yana deputy gwamna lokacin, ya matsa mun, malam ka je mu yi auren nan. Na ce excellency, kai fa da kuɗin ka bugunka, ni ba laban ɗin da suke sha kullum, kaga garinmu ba kullum ake samu ba, kai kullum ana tare janareto gidanka, ni fa mafici nake fifita da shi, kai kullum ana cin kaza gidanka, ni fa wata rana sai dai a haƙuri. To ina wannan za ta yi ta zo Najeriya? In aka ce kuma ta zauna Saudiya, ina kuɗin jirgi a kara maka? Da ne ɗawabi ne ɗawabi, ni da Allah bai gwada mun dai balarabe ne a gida ba. Irin waɗannan matan ne ake ta kawo a ce ka zo ka aure su. To ƙasar Jazair, Algeria kenan, kaso 51 a cikin matansu duk ba su da aure, kuma ga bala'in kyau. Matan Tunisia kaso 62 ba su da aure. Matan Iraki da Syria kaso 70 cikin 100 ba su da aure. Matan Dubai, Imarat, kaso 75 cikin 100 wala duk ba su da aure, ba su ba aure ba. Su matsalar ta ja masu a ƙasar an haramta ma 'yar ƙasa ta auri baƙo, amma shi ɗan ƙasa zai iya auren wata 'yar waje. To in ya ji bala'in tsada aure sai ya auri 'yar waje, sai je tsallaka kenan ko? Wanda suka fi kowa zawarawa a cikin Larabawa, ai ‘'yan mata a cikin Laraba, matan Libya, Lebanon, can Lebanon garin ɗan shi'an nan, kaso 85 cikin 100 ba su da aure. Shi yasa kake ganin karuwanci da mutuwa kullum welcome welcome, kullum welcome. To ya ilahi, idan har maza ba su je kan faɗin Allah ta'ala masna wa sulasa wa rubaba, ta za a gyara wannan matsala? Nan Najeriya, abinda za ba na sai magana kan matan Najeriya, saboda ba mu da wani alƙaluma cikakku da za mu ce ga adadin matan Najeriya. Amma ku da kan kun san billahi allazi la ilaha illa huwa akwai zawara a Najeriya. Akwai ƴan mata wanda idanu cikin idanu suke kallon ka, kana ganin su kamar su miji fyaɗe wallahi wallahi. Da kaga ka wuce cikin wasu matan kai ka san wallahi wanda sun samu dama wallahi sai sun lalata ka, sai sun ma fyaɗe wallahi. Allah na'am kashe ba za ki. To duk mai mata ɗaya baya da lafiya da zai ce shi mutum. Kusan wannan. Sai gobe za mu ƙarasa fassara wannan ayar insha Allah, domin karatun bai ƙare ba.
Abinda muka bari dai Allah ba mu larasa, wanda muke kuskure kuma Allah ta'ala ya yafe muna. Tambayi lokacin sai dai ko
Sakan.
Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.